Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Rayuwarmu. Kashi na 13, wanda marubuciya Lubna Sufyan ta rubuta kuma ta ɗauki nauyin kawo muku shi. Da fatan Allah ya saka mata da mafificin alkhairi, amin summa amin. Ku ci gaba da kasancewa da wannan dandalin namu na YouTube mai suna Duniyar Hausa Novels domin nishaɗinku a koda yaushe. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Wani ƙaramin flat house ne da ke nan Ali Alƙali Road, Labib ya yi fakin. Ya buɗe motar ya fito. Bayan ya buɗe da kanshi ya shiga ɗaukar kayansu yana ajiyewa bakin ƙofa. Sai da ya kwashe su su duka ya rufe bayan motar. Sannan ya ɗauko makulli a aljihunsa ya buɗe gidan ya shiga da kayan cikin falon. Ya fito ya buɗe murfin bayan motar, "Ku fito Ummi." Ba musu suka fito, ya rufe murfin. Zai zagaya ya buɗe ma Dawud kenan ya ga ya fito, shi ya yi gaba suke bin bayan shi. Suna saka ƙafa cikin falon gidan suka saka. Wadataccen falo ne da komai a ciki. Kan kafet Ummi ta zauna, Zulfa ta zauna kusa da ita tana kwanciya jikinta. Tayyab ma ya koma kamar ɗan shekara 5 gefen Ummi ya zauna ya yi shiru. Labib ya tsuguna gaban Ummi ya ce, "Ba zan iya baki wanda kika rasa ba Ummi. Ɗaki uku ne gidan nan, kowanne akwai banɗaki a ciki. Kicin ɗin ba mai girma ba ne, shi kaɗai ɗanki yake da hali a yanzu. Akwai ayyukan da na yi ba a biya ni kuɗina ba. Da kuma wanda na karɓa bai kai yi ba. In har nan ya yi kaɗan." Da sauri Ummi ta katse shi da faɗin, "Bai yi kaɗan ba Labib, ba za ka iya bani wanda na rasa ba, sai dai ka bani wanda ban zaci zan taɓa samu ba." Kasa ƙarasawa ta yi saboda kukan da ya ƙwace mata. Kanta ciwo yake kamar zai faɗo ƙasa. Ta kasa yadda Auwal ya sake ta. Ta kasa yadda abubuwan da ke gabanta suna faruwa da su. Sai dai ta san babu yadda za ta yi da ƙaddara. Allah ya san dalilin da ya sa abin da yake faruwa da su a yanzu yake faruwa. Ihun Sajida ya mai da hankalinsu wajen da Dawud ke tsaye. Ta faɗo daga riƙon da ya mata don da alama bai zaci farkawarta lokacin ba. Ta kwa faɗi sosai don ta fasa baki jini na ta zuba. Ya bi ta yana ƙoƙarin riƙe ta tana ƙwacewa, su Tayyab da Labib ne suka yi kansu. Suna taimaka mishi amma sun kasa riƙe ta. Balle su duba zurfin ciwon da ta jima. Ummi kam juya kanta ta yi ta kwantar jikin kujera da bayan ta ke jingine tana jin wani sabon kukan na zuwar mata. Ba ta da ƙarfin tashi saboda yadda bayanta ya amsa faɗuwar da ta yi ɗazu. Ba ta kuma san kalar ciwon da ke damun Sajida ba, ba ta san me za ta yi mata ba. Kowa za ta nufa da matsalarta, Allah ta riƙe shi ne abin dogaranta. Ihun Sajida in ya dira kunnenta wani yawo yake mata cikin zuciya. Ta kai mintuna 30 sannan ta ji ta yi shiru. Hanki Labib ya zaro a aljihunsa ya miƙa ma Dawud. A hankali ya goge ma Sajida jinin da ke bakinta. Ta kwaji ciwo sosai a bakin, kamar haƙorinta zai datsa a jikin leɓenta na ƙasa. Me ya same ta? Ya ce ni ma ban sani ba. Dawud ya faɗa gaba ɗaya hankalin shi na kan Sajida. Dafe kai Labib ya yi halin da suke ciki na taɓa shi ta fanni da yawa. Tun yaushe take wannan abin? Tayyab ne ya amsa shi wannan karan. Kwana 2 kenan ba ta cin komai, Ruwa ma sai da ƙyar ake ɗora mata. Ba mu san me ke damunta ba. Ya ƙarasa muryar shi na karyewa cike da rauni. Kun kai ta asibiti? Girgiza mishi kai suka yi su dukansu. Miƙewa ya yi, Dawud, ɗauko ta mu tafi asibiti. Tashi Dawud ya yana ɗaukar Sajida. Tayyab Labib ya kalla, ka kula da su Momi kafin mu dawo. Kai ya ɗaga mishi yana ɗorawa da yaya yana da exam ƙarfe 2 fa. Kallon Dawud Labib ya yi ya tabbatar da abin da Tayyab ɗin ya ce. Maimakon ya amsa mishi sai nufa hanyar ƙofa da ya yi ya fice. Da sauri Labib ya bi bayan shi. Da gaske kana da exam? A gajiye Dawud ya kalle shi. Ba ta da wani amfani, ko na je ba abin da zan fahimta. Suna buƙatar ta. Girgiza mishi kai Labib ya yi, ka koma ka sako uniform ɗinka. Daga asibiti in sauke ka a makaranta. A daƙile ya ce, ba zan yi ba fa, mu je kawai. Matsawa Labib ya yi sosai ya kalli Dawud cikin idanuwa. Kana jin suna zama wani nauyinka ko? Ban ce ka raɓa ni da su ba. Da me kake son ka kula da su? In kana son ba su abin da suka rasa, kana buƙatar karatunka. Kana buƙatar tsayawa da ƙafafuwanka. Kamun su jingina da jikinka kenan. Sai ka zaɓi me kake so, ka zamar musu bangon da za su jingina da shi su huta, ko wanda za su jingina su ruguje da su. Yana kallon yadda Dawud ke tauna maganganun shi, yake kokawa da zaɓin da ya kamata ya yi. Miƙa mishi Sajida ya yi ya karɓe ta yana sauke ajiyar zuciya. Jiran shi ya kai mintuna 10 kafin ya fito sanye da yunifom. Sajida ya karɓa daga hannun Labib, ya zagaya ya buɗe motar ya shiga. Asibitin Dialogue ya nufa da su. Dan nan yake da fayil kuma ya dai fi gane ma nan ɗin. Dawud ya ɗan kalla gefe kamin ya mai da hankalin shi kan tuƙi yana faɗin, I'm sorry da dukkan abubuwan da suka faru. Ba tare da Dawud ya kalle shi ba muryar shi can ƙasa ya ce, ba laifinka ba ne ba, mun gode da duk abin nan da kai mana, ba zan manta ba ɗan. Katse shi Labib ya yi da faɗin, ba na son wannan shirmen Dawud, ka sani kai ma jininmu kowanne, jininmu ɗaya. Abin da za ka yi min ne shi ma ni nake maka. Me kuma na mun godiya? Gaskiya bai kamata mu fara yin haka ba. Dawud bai iya amsa shi ba komai ba sai kawai hmm da ya ce, don bai da kalaman da zai ɗora a kan na Labib ɗin kuma. Bai sake cewa komai ba har suka kai asibitin. Suna shiga ciki Sajida na farkawa, wannan karan ma babu abin da ya canja. Sai ma ƙaruwa da ya yi kamar ciwon jira yake su zo asibiti. Nurses ne suka taya su riƙe ta, sai da doctor ya zo ya mata allurar bacci tukunna. Tambayoyi ya shiga jero masu Dawud. Iya abin da ya sani yake faɗa mishi, gaskiya za mu yi running test da yawa. Za kuma mu yi mata scanning kamar ƙwaƙwalwarta ce ta taɓu. A dake Dawud ya ce, ba abin da ya samu ƙwaƙwalwarta. Hannun shi Labib ya riƙe yana son faɗa mishi ya controlling kanshi. Duk abin da ya kamata ku yi, ku yi mata doctor, bari mu ɗan yi magana. Labib ya faɗi yana miƙewa bin bayan shi Dawud ya yi. Mu je in sauke ka a makaranta na dawo. Kai Dawud ya girgiza mishi, kar ka fara Dawud, ba haka muka yi da kai ba. Idanuwan shi a bushe ya kalli Labib ɗin. Ba ina nufin ba zan je ba, zan hau mashin kawai. Zan sami 'yar nutsuwa idan na san kana tare da Sajida a nan. Hannu Labib ya sa aljihun shi ya zaro wallet ɗin shi, 500 ya ɗauko ya ba Dawud ɗin. Saboda babu wadataccen kuɗi tare da shi, bai kuma san ko nawa za a yi cajin ɗinsu ba. Karɓa Dawud ya yi, ka kula da ita, in wani abu ya same ta, ba zan iya ɗauka ba. Da sauri Labib ya ɗaga mishi kai yana ɗorawa da, Insha Allahu babu abin da zai same ta, zan kula da ita har ka dawo. Ɗamjin ya yi kafin ya juya, Labib ya yi Ya bi shi da kallo yana jin kamar ya karɓa mishi wani abu cikin nauyin da yake a kafaɗun shi. Ɗago kai Labib ya ga mutane har huɗu suna kallon shi. Da sauri ya koma ofis ɗin ya rufo. Baya son mutane su gane shi, matsala za a samu. Sallah kaɗai ta tashi Ummi daga inda take tana kallon Tayyab ya kwashe duk kayansu ya kai ciki. Tana idar da sallar waje ta samu ta zauna, gaba ɗaya ba ta da lafiya take jinta. Bayanta ya fi mata matsa mata ma da ciwo, dan da ƙyar ta iya sallah da shi, tunanin halin da Sajida take ciki take yi. Ba ta da ƙarfin hana su Labib kai ta asibiti ne ɗazun, amma ba ta zaton ciwon Sajida na asibiti ne. Ƙwanƙwasa gidan ta ji an yi da sauri Zulfa ta tashi daga jikinta tana nufar ƙofar. Buɗewa ta yi ta ɗauka Dawud ne ko Labib ga mamakinta, Mahmud ta gani. Zulfan El ya faɗi kamar yadda yake tsokanarta. Ɗan murmushi ta yi, ina wuni ya Mahmud, ya amsa ta da lafiya ƙalau. Ledojin da ke hannun shi ya miƙa mata ko da Labib ya kira shi ya ce ya siyo abinci da lemuka ya kai gidan shi ya yi mamaki sosai. Ya ɗauka mace ce, ya sa shi tunanin wace ce da matsayi har haka. Ganin Zulfa ya sa ya sake saka shi cikin wani sabon mamakin. To me ke faruwa? Karɓa Zulfa ta yi, ka shigo mana. Kai ya girgiza mata, sauri nake ki gaishe da su Ummi. Bai jira amsar ta ba ya juya wayar shi ya zaro ƙirar Motorola ya kira Labib ɗin ya faɗa mishi ya kawo musu abincin. Ya ce yauwa ka san me, ka je kasuwa. Duk wani abu na kayan abinci da za ka iya tunawa ka siyo, ina nufin komai ka kawo musu. Sanin halin Labib ne ya sa shi amsawa da to, ya kashe wayar motar shi ya buɗe ya shiga a lokacin. Ummi Zulfa ta miƙa wa ledojin da ke hannunta, ya Mahmud ne ya kawo. Karɓa Ummi ta ta ajiye tana buɗewa lemuka ne a ɗaya, ta fito da su. Ɗayar kuma robobin abinci ne da tambarin Ostrich Rich Bites a jiki. Ta miƙa ma Zulfa guda ɗaya duk da ta san ba cinye shi za ta yi ba. Tayyab da ke zaune kan kujera ta kalla, sako ka ci abinci. Ba musu ya sauko, roba ɗaya ya buɗe ya zari wani cokalin a jikin ɗaya robar ya saka a ciki guda biyu. Ture robar gabanta Zulfa ta yi, yaya zan ci da ku. Gyara zaman shi ya matsa mata, Ummi yake kallo. Ni kam na ƙoshi Tayyab. Girgiza kai alamar bai yarda ba. In ba za ki ci ba ni ma na ƙoshi. Ta san halin duka yaranta. Tayyab kam idan ya yi magana da gaske yake ɗauka. Amma duk da lokacin da ya yi ya canja ra'ayin shi abu ne mai wahala. Cokalin ta saka cikin abinci ba don tana so ba ga tai ta turawa. Su dukansu roba ɗaya kawai suka iya ci, gara ma su sun sha lemuka ita kam ruwa kawai ta sha. Ƙarfe 5:30 da sallama Dawud ya shigo gidan kallon su yake. Sajida ba su dawo ba ya buƙata. Ka shigo ka huta sannan, cewar Ummi. Takardun da ke hannun shi ya ɗora kan kujera ya fice daga gidan da sauri. Motar Labib ya hango ya sauke numfashi. Tsayawa ya har Labib ɗin ya yi fakin sannan ya ƙarasa inda suke. Bayan motar ya buɗe ya tallafo Sajida ya fito da ita. Me ya same ta? Na ɗauka ko an kwantar da ku ne, cewar Dawud. Girgiza masa kai Labib ya yi, mu je ciki dai. Cikin gidan suka shiga Labib ya kwantar da Sajida kan kujera. Yana fita daga ɗakin ya dawo da sallama. Ƙasa ya zauna yana sauke numfashi a gajiye. Sannu Labib, Ummi ta faɗi tana rasa kalaman da ya kamata ta yi amfani da su. Murmushi ya yi, an duba ƙwaƙwalwarta ba a ga matsalar komai ba, sun dai ba da magunguna na sati ɗaya da allurai. Sun ce mu koma in an gama amfani da su.
Ledar magungunan ya miƙa ma Ummi sannan ya zaro kuɗi a aljihun shi ya bata. Bai san ko nawa ba ne ya ɗora saman leda, ga wannan saboda cefane. Wasu kuɗin ya sake zarowa a aljihun shi haɗi da waya ya juya ya miƙa ma Dawud. Ka riƙe wannan kuɗin makarantar ku ne, in kuna buƙatar wani abu ka kira ni. Na saka maka namba na a ciki. Za mu tafi Bauchi, na san za mu iya wuce sati ɗaya. Karɓa ya su dukansu sun rasa bakin da za su yi ma Labib godiya. Wannan hidimar da yake ta yi da su. Muryar Ummi a karye ta ce, Labib, ban san me zan ce maka ba. Murmushi ya sake yi. Ki sa min albarka Ummi, shi kowane yaro yake buƙata. Ƙwallon da ta zubo mata ta sa hannu ta share. Allah ya maka albarka ya ɗaukaka ka fiye da haka. Ya amsa da amin yana miƙewa don sauri yake yi. Don Allah Ummi ki kula mana da kanki sosai banda yawan tunani. Kai ta iya ɗaga mashi, su Zulfa suka yi mishi Allah ya tsare hanya. Dawud kuma har bakin ƙofa ya raka shi. Ban san me za mu yi ba idan babu kai, ya faɗi yana kallon Labib ɗin. Har zuciyar shi yake nufin abin da ya faɗa. In bai zo a lokacin da ya zo ba da bai san yadda za su yi ba. Ka daina min magana kamar ba jininmu ɗaya ba. Za mu yi faɗa ne kawai in har kana buƙata ta ba ku neme ni ba. Labib ya faɗi yana kallon Dawud ɗin. Ya san da gaske yake mishi za su yi faɗa in suna buƙatar wani abin ba su neme shi ɗin ba. Zan kira insha Allah, mun gode. Baki ya sa a leɓɓansa alama yana nuna mai shiru kawai. Ka kula da su, ka ƙarasa exams ɗinka, kar ka manta kana buƙatar karatunka in har kana son tsaya musu. Jinjina kai Dawud ya yi cike da yarda da maganar Labib ɗin. Kamin ya buɗe ƙofa ya shiga, ya ci ya shiga da faɗin, sai na dawo, take care. Allah ya tsare, be safe. Kawai Labib ya ɗaga mishi ya ja motar. Tsaye Dawud ya yi har sai da ya ga ɓacewar motar Labib tukunna ya koma cikin gida. Da alama dai ko ma me suka yi wa Sajida ya yi aiki don har 9 na dare ba ta sake farkawa ba. Sauran abincin da suka ci da rana shi suka ɗan ci da daddare. Dawud ya ɗaukar ma Ummi Sajida da Zulfa ya kai mata su ɗaya daga cikin ɗakunan. Kallon Ummi ya sosai tana zaune gefen gadon ta yi shiru. Tsugunawa ya yi ƙasa ya kamo hannayenta, muryar shi da rauni ciki ya ce, Ummi, ba zan iya kula da ku babu ƙarfin gwiwarki ba. Ina buƙatar ƙwarin gwiwa daga wajenki. Na san dukanmu ba mu taɓa hango faruwar abin da ya faru da mu a yau ba, amma ke kika faɗa mana abubuwa suna faruwa da dalili. Nasihar ki ce cewar ƙaddara na zuwan mana ta fanni da dama, ba sai ta zo mana da abu mai kyau za mu karɓe ta hannu bibbiyu ba. Ban ce kar ki damu ba Ummi, ina roƙonki da ki rage damuwa kar ta taɓa lafiyarki. Allah ya san da mu, kin gani da idonki, bai bari mun wulaƙanta ba. Tunda ya fara magana ya kashe mata jiki, hawaye sun ƙi daina zubar mata. Ya kuma ba ta ƙwarin gwiwa, ya ƙarfafa mata zuciya. Ta ji daɗin yadda duk wata tarbiyya da ta ɗora shi a kai yake riƙe da ita. Ga shi yau da wannan tarbiyyar ya yi amfani yake mata nasihar da ta shige ta ba kaɗan ba. Muryarta na rawa ta ce, Allah ya yi maka albarka Dawud, Allah ya haɗa min kanku, insha Allah zan yi ƙoƙari. Ka je ka kwanta ka huta, ka ga gobe in Allah ya kai mu akwai makaranta. Sajida ya ɗan kalla ko dai duk mu kwana waje ɗaya ne kar ta farka. Girgiza mishi kai Ummi ta yi. Babu abin da zai faru insha Allah, ku samu bacci yau ko kuwa. Miƙewa Dawud ya yi, ke ma ki bacci don Allah Ummi. Ɗan murmushi ta yi mishi tana saka hannu ta goge fuskarta. Zame jikinta ta yi ta kwanta. Ka kashe mana ƙwan ɗakin in ka fita. Ya ce tam, Allah ya tashe mu lafiya.
Ta amsa da amin tana bin shi da kallo cike da alfahari da godiya ga Allah da kyautar da ɗa da ya bata kamar Dawud. Ƙwan ɗakin ya kashe musu ya ja ƙofar a hankali yana ficewa. Tayyab ya samu tsaye bakin ƙofar da ɗaya daga cikin bedroom ɗin. Sai da ya ji zuciyar shi ta doka da sauri ya ce, "Tayyab, lafiya dai ko?" Cikin sanyin murya ya ce, "Lafiya ƙalau." Numfashi Dawud ya sauke, dafa kafaɗar Tayyab ya yi haɗi da faɗin, "Wuce ka kwanta to." Cikin idanuwa Tayyab ya kalli Dawud ɗin da tsoro da nashi a idanuwa. "Na san ba ka son sharing ɗaki da kowa, na tsani tambayar ka da zan yi. Yau ne kawai na maka alƙawari. Ban san me ke damuna ba, kawai ban sani ba ne." Kai Dawud ya jinjina tun bai ƙarasa maganar ba yana katse shi da faɗin, "Na fahimta, mu je mu kwanta." Wani numfashi Tayyab ya sauke, "Na gode." Kafaɗa ya sa ya ɗan ture shi, "Ba na son shashanci, ina nan duk ina in kuna buƙata ta. Za mu yi sharing ɗaki daga yau har da kake jin kana son zama kai kaɗai. ‘Yar dariya Tayyab ya yana tura ƙofar ɗakin ya shiga ciki da faɗin, "Da gaske?" Ɗakin Dawud ya shiga shi ma yana ɓalle maɓallan da ke jikin rigar shi ya ce, "Da gaske." Gaban shi Tayyab ya zo ya tsaya ya haɗe hannayen shi. Yana taɓa su kusa da fuskar Dawud, ƙara haɗe fuska yayi, "Me haka?" Ya ce, "Ko waye wannan ya ɗan kauce, ina son yayana Dawud ne." Hararar shi Dawud yana ci gaba da ɓalle maɓallan rigar shi, "Da gaske nake. Ni ba na kwanciya a ɗaki da kowa, don haka shi ya sa tsawon lokuta." Rigar da Dawud ya cire ne ya dunƙule ya jefa ma Tayyab a fuska. "Sai ka ƙarar da maganarka, sai ka bar mu mu ji na kunnuwanmu ko?" Ƙarasawa ya kan gadon ya kwanta, Tayyab ya zagaya ta ɗaya ɓangaren ya kwanta shi ma. Murmushi yake son gani fuskar Dawud ɗin ko yake shi ya sa yake ta tsokanar shi, kuma ya ga alama ba zai samu ba. Muryar shi can ƙasa ya ce, "Na kasa yadda Abba ya mana abin da ya mana yau." A daƙile Dawud ya ce, "Daga lokacin da muka fito da ƙafafuwanmu daga gidan can, muka ƙulle alaƙa da shi. Haka na nufin har maganar shi, ba za mu yi maganar shi ba. Za mu yi rayuwa kamar babu shi yanda na san zai yi kamar babu mu." Gyara kwanciya Tayyab ya ce, "Ina tsoron rayuwar nan, yadda komai yake canjawa lokaci ɗaya, yana tsorata ni." Juyowa Dawud ya kalli ƙanin nashi banda fuskar shi har muryar shi, tsoron da yake faɗi ya fito. "Ka kalle ni nan Tayyab, ba zan bar komai ya cutar da ku ba, ina nan kana ji na ko? Ba zan iya zame maka abin da ka rasa ba. Zan zame maka fiye da mutumin da ka rasa yau, saboda ba zan taɓa wulaƙanta ka kamar yadda ya yi ba. Ka bar min duk wannan tunanin, abin da za ka yi shi ne ka je makaranta, kai farin ciki, kai ƙoƙarin rayuwarka kamar yadda babu abin da ya faru. Zan ci gaba da kula da ku, ko dukanku na yi alƙawari." Wani murmushi Tayyab ya sauke mai nauyi, "Ka yi alƙawarin babu abin da zai sake faruwa?" Da sauri Dawud ya ɗaga mishi hannu yana ɗorawa da "Insha Allah." Kai Tayyab ya ɗaga mishi yana kallon shi ya addu'a ya shafe jikin shi kamin ya rufe idanuwan shi. "Allah ya tashe mu lafiya." Dawud ya amsa mishi da amin. Kamin ya ji numfashin shi ya canja alamar bacci ya ɗauke shi. Tashi zaune Dawud ya yi yana dafe kan shi cikin hannayen shi. Ya san ba zai iya bacci ba don baya iya bacci da wani a kusa da shi. Ya rasa dalilin hakan.
Tunanin yadda zai kula da ƙannen shi da Ummi kawai yake yi. Miƙewa ya shiga toilet ɗin ɗakin, alwala ya ɗauro, ya fito ya saka riga ɗan singlet ce a jikin shi. Sallar nafila ya yi, sannan ya zauna yana addu'ar Allah ya tsare mishi ƙannen shi da Ummi, ya ba su juriya. To uwa, a nan za mu dakata, sai kuma gobe insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, kwana lafiya.